بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ci gaba da darasinmu a yau da muna maraicen ranar 16 ga watan Ramadan, hijira 1440, daidai da 21 ga watan Mayu, miladiya 2019. A darasinmu muna cikin tafsirin Suratul Anbiya. Mun ji ƙarshen kissa ta biyar, yanzu za mu tashi kissa ta shidda. A cikin kissa ta biyar mun samu darussa kamar haka. Alƙalanci yana da majalisa tun zamanin annabawa. Wannan ya faru a zamanin da Annabi Dawuda ya buɗe zauren karɓar ƙara, kuma aka zo ana kawo mashi ƙara. Kenan alƙalanci zai iya zamantowa cewa ba sabon abu ba ne ba, ana yin shi tun fil azal don yin hukunci tsakanin mutane akan abin da suka samu rikici ba su fahimci juna ba. Sannan mun ji yadda hukunci ya faru tsakanin ɗa da mahaifi akan mai gona da mai kayan noma. Sannan falalan tasbihi, cewa har annabin Allah Dawuda na yi, tsuntsaye na yi, kuma duwatsu na yi. Sannan kayan yaƙi ba sabon al'amari ba ne a sana'anta kayan samun kariya. Allah ya nemi mutane su zama cikin shiri, ba kwance ba na ko kwana, musamman musulmi. Sannan wajen cin gode ma Allah a duk wata ni'ima da ta jaddada ta zama sabuwa Allah ya yi maka. Sannan bayanin Allah ya hora aljanu ga Sulaiman da wasu daban baya ga su. Sannan bayanin annabtan manzon Allah, dan shi ne duk ya ba da wannan labari, kuma labarin da haka abin yake ba inkari. Sannan duk abin da yake faruwa ga ɗan adam yana faruwa ne da ilimin Allah da hikimar Allah da hukuncin Allah da zartarwa Allah. A nan gurin shi ne inda darasi ya ƙare. Za mu tashi kissa ta shidda, Annabi Ayyuba. Manyan darussan da ke cikin kissa Annabi ya dawo Ayyuba: koya mana haƙuri a rashin lafiya, koya mana juriya a rashin lafiya, koya mana addu'a a rashin lafiya, roƙon Allah don neman waraka, tawakkali ga Allah a wajen neman waraka, tare da cewa cikin haka akwai wa'azi mai yawa wanda za mu ji. Shi yasa Allah ya ce wa Ayyuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa ayyuba idh nada rabbahu. Annabi Ayyuba alaihi salam ne ya kirayi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaushe? A yayin da Allah ya dora masa rashin lafiya kamar yadda muka ji. Shine Allah ta'ala ya ce wa Ayyuba, ma'ana uzkur. Wannan kuma ita ce farkon kissa ta nawa? Ta shida. Ka ambata Ayyub. Ayyub annabin Allah ne.
Kuma yana cikin jikokin Annabi Ishaq. Sannan mahaifiyarsa tana cikin ɗiyan Annabi Lutu, kamar yadda masu tafsiri suka ambata. Kuma Ayyuba an ce shine mahaifin Zulkifl daga annabawa. Iznada, yayin da ya shiga rashin lafiya, sai ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, nada rabbahu, yana roƙon ubangijinsa. Alhali rashin lafiya ya tsananta, sai ya ji tsoron addininsa kada rashin lafiyar nan ya shafe shi har ya kai ga ba zai iya aikata ayyukan wajibi ba. Saboda haka ya halatta in kana cikin rashin lafiya ka ɗaga hannu ka roƙi Allah waraka. Amma mu lura, ba karaya ba ne, ba raki ba ne, ba kuka ba ne ba. Roƙon Allah lafiya ibada ne. Nabi Ayyuba misali ne a wannan fage. Rashin lafiya ta tsananta a gare shi har ya kai ga jikinsa ya samu rashin lafiya ta ko'ina, alaihi salatu wassalam. Wannan ya sanya Ayyuba alaihi salam ya daga hannu yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce idh nada rabbahu, yayin da yake roƙon Allah, yake kiran ubangijinsa. Nada rabbahu, ya kira ubangijinsa Allah. Faƙala, a ciki ya ce anni massani dhurru, ya Allah, rashin lafiya ta tsananta a kaina. Addurru shine rashin lafiya mai tsanani wanda har ya kai ga mutum baya iya taɓuka wasu abubuwa na rayuwa. Ya ce masani dhurru, kenan ba laifi ka ce rashin lafiya ya tsananta a gare ni, kamar yadda za a zo ana ce maka wane, yaya kake ji? So akwai tafa'uli da mukan ce da sauƙi, amma kuma za ka iya biyo baya da cewa sai dai kaza da kaza da kaza shine halin da nake ciki, shine anni masaniyar ya Allah, amma ni rashin lafiya ta tsananta a gare ni. Wa anta arhamur rahimin, alhali kuma kai ne mai rahaman masu rahama. Wannan shine ake kira tauriya da tawalu. Kun san menene ma'ana anni masaniyar dhurru wa anta arhamur rahimin? Ƙarshen kunyar Allah kenan a addu'a. Ma'ana ba anni masaniyar dhurru ishfini ba, sai ce cuta ta tsananta gare ni kuma ina da kai ya Allah, ga ka kai ne mai rahama masu rahama, mai tausan masu tausayi. Aka ce saboda kunya ma ba yana kai ka ƙaran a warkar da shi ba, kawai sai ya faɗi cewa ina fama da rashin lafiya alhali kai ne mai rahama. Kaga anan me yake nufi? Kai man rahama. Amma bai fito fili ba, ya faɗi haka dan kada ya zama to kuka yake, ƙara yake ma Allah, ba raki yake ba. Kawai ya ce anni masaniyar durru, jumla ta cika, wa anta arhamur rahimin wata jumla daban. Haka addu'a ce mai muhimmanci da ke ɗauke da jin kunyar Allah wajen raki game da tsananin ciwo, alhali kai ne arhamar rahimi. Huwa du'a'un li'anna shikaya lillahi du'a, wa shakwa al-manhi anha la takunu illa lil khalqi la lil khaliq. Cewa ka je kana cewa mutane wallahi kun ga yadda Allah ya yi, kafa ta kare, hannu ya balle, ido ya yamutse, kunne babu, kun gani. Wannan shine aka hana a shari'a, don ba abin da za su iya maka. Amma wajen ka gaya ma Allah duk wani bambaɗanci ba laifi kai ma Allah. Kun ga abin mamaki, za ka ga mun iya zuwa muna tara ƙasa wa mutane, amma in za mu roƙi Allah sai ka rasa ina wannan hikimar sai mu kasa. Alhali Allah ake tara wa ƙasa. Allah kai ne arhamur rahimin, Allah kai ne qawiyu, kai ne aziz, Allah kai ne tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab.
Allah kai ne la mani lima a'taita, Allah kai ne la mu'tiya lima mana'ta, Allah kai ne la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, Allah kai ne al-hayyu al-qayyum, Allah kai ne al-wahid al-ahad as-samad. Irin wannan kirari ne kake ma Allah da bambadanci da tara ƙasa. Kuma ƙarshe sai ka ce duka a sababin wannan abin da kake nema damuwarka Allah ya yi. Sai ka ga ka samu waraka, ka samu biyan buƙata. Amma musamman iya zuwa mu ma mutane ya Alhaji wallahi ku ne ke Alhaji, garin nan naku ne Alhaji, duk abin da kuka ce bai canzuwa Alhaji, duk sanda kuka faɗa haka ake aikatawa, garin nan ko ina labarin ku ake Alhaji, alkhairin ku ya gama sama da ƙasa. Ka ji kamar ubangijin ta ne. Ka gaya ma Alhaji wannan duka bayanin sai ya ce to dakata yanzu din ana kira na muna da bincike, Allah ka dawo an jima. Shikenan ta rushe da abin da kai ya tafi a iska, ka gama shi ke da sama da ƙasa ya ma sama da ƙasa ya bace. So saboda haka Allah ake ma wannan bambadanci kuma a ci nasara. Wa anta arhamar rahimin, Allah kai ne mai rahaman masu rahama, duk wani mai tausayi Allah gaba kake da shi, duk wani mai tausasawa Allah ka fi shi. Fa idza rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi dunya huma ruhama. In ka tausaya to kafi uwa kafi uba, tare da a duniya babu sama da su a wurin jinjiri, amma kai kana gaba da su. Wannan shine ake kira kai ƙara wajen Allah. Amma kai ƙara Allah wajen mutane ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, haramun. Sai dai ga abin da ka san mutanen za su iya kuma da zuciya ta yadda da yin Allah. Me ka san za su iya? Misali, kana fama da rashi, ka san wane na neman mai irin wannan matsala ya tallafa masa, ba laifi ka je ka gaya masa, ko shi kana mai yarda da Allah ne in ya baka zai baka. In Allah bai baka ba wannan alhajin bai baka. Zaka gama muna ta su sun koyar da kai kamar mai da kai da sunan nema wajen Alhaji, girmama Alhaji, kuma shi ma kan kai shi ya ma kallon iska, kallon hadarin kaji, kallon uku kwabo, kallon biya abu, ya kuma watsa ma ƙasa ya wuce, ya je kuma ya gulmaka. Allah kawai in baka roƙe shi ba sai ya fushi, in ka roƙe shi ya ji daɗi. Dan adam kuwa idan baka roƙe shi ba ku zauna lafiya, kana roƙar shi to fa ka ta da kulli, ka ta da balle, ka ta do matsala. Da ya ganka sai ya canza hanya, ko kuma in bai canza hanya ba sai ya canza fuska. Ba sai ka ga ƙofa ba ka tambaya, to ka gan shi fuska dindin kamar duhun dare an ɗauke wuta bayan saukar ruwa. Sai ka rasa menene abin da za ka ce ma tukuna, sai ma ka manta matsalar taka saboda gobarar da ka gani a fuskar shi. Su wannan shine matsala. Da zahiri mun yi gane mu gaya wa mutane, kuma Allah shi ke shirye da har cewa yake uduni astajib lakum, ku zo ku zo ku gaya min in yaye mu. Amma wancan mai cewa kai kanka dame ni, to shi muka fi son mu je mu gaya mawa. To me ya faru da Ayyuba bayan wannan dogon kirari dan ka ji amsa sha yanzu magani yanzu fasta jabna.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Na'am.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah ta'ala yake gaya mana nan take fasta jabna lahu, sai muka amsa masa. Wannan ya nuna ɗan uwa ka gane cewa addu'a har gobe tana da tasiri. Kuma baka roƙon Allah face fasta jabna lahu ta zo bayan haka. Allah ya ce sai muka amsa masa addu'arsa. Kenan yau in na yi addu'a Allah bai amsa ba in tuhumi kaina mai yiwa haramun nake ci. In na yi addu'a Allah bai amsa ba in tuhumi kaina mai yiwuwa ina da wani mummunan abu a cikin zuci. In kuwa ba wannan ba ne, to Allah ya ce fasta jabna lahu, nan take amsa ta zo zuwa ga annabi Ayyub. Kenan ba wani rashin lafiya da zai tsananta wanda ba za ka iya gaya ma Allah ba, Allah ya kawo ma ya mafita. Faka shafna ma bihi min dur, muka yayi abin da ke damun shi na cuta. Yadda ka san an cire kaya daga inda ta tsira, haka Allah ya yayi ma annabi Ayyuba wannan damuwa.
Kuma ba ma nan abin ya tsaya ba, sai Allah ya masa tukuici. Wa atainahu ahlahu, muka maida masa family nashi da ya rasa a da. An ce tsananin zafin ciwo ya sa duk suka watse, ba su ba shi. Ba dan cewa wai misali kamar ba su yi imani da menene ba, a'a, tsananin abin ya kai tsanani, akwai abin da za ka ga ba za ka iya ba. Domin jarrabawa in ta zo daga Allah, to wanda ta sauka mawa ka duka dan ka tayar da shi, bayan Allah ya kayar da shi, to sai Allah ya kare ku duka biyun, da kai da shi. Akan haka iyalinsa sun tafi sun bashi. Allah sai ya ce wa atainahu ahlahu, muka maida masa iyalinsa, wa mithlahum ma'ahum, da misalin su irin tare da su. Inda matan shi biyu, yanzu sai suka zama huɗu. Inda matan shi ɗaya, yanzu sai ta zama biyu. Shine misalin su tare da su. Ai kashafa Allahu dhurra anhu wa raddahum ilayhi ala hali sihha wal afiya. Allah ya yaye damuwa daga Annabi Ayyuba, kuma ya maida masa iyalin shi tangaram a halin lafiya da kuma zaman lafiya. Shine wa mithlahum ma'ahum, aka bashi tare da su kuma wasu irinsu. Haka nan an ce da yana da dukiya ya rasa ta duka, yanzu sai Allah ya maido masa dukiyarsa, kuma aka ƙara mashi dukiyar ninkin ba ninkin. Duk wannan me yasa Allah ya ma Annabi Ayyuba haka? Sakamakon haƙuri. An bayyana haƙurin da ya yi kalla ɗan adam a yau a doron ƙasa wanda zai iya wannan. Ana ba da laburra, ana ba da laburra da dama game da haƙurin Annabi Ayyub. Wani ma hadda tatsuniya, wani ma hadda gatanan gatanan. Dan sun ce wai dan tsananin zafin raɗaɗin ciwo da yadda jikin shi ya zuganye, wai ko tsutsa da za ta ci ciwon jikinsa baya jin zai haramta mata arzikin da Allah ya bata, na ya kaɓe ta ko ya ture ta. A'a, haƙuri ya yi, sai da ya kai ga jikinsa kwata-kwata ko ina babu inda ba ciwo, illa ƙwalwarsa da Allah ya bashi yana gane abin da yake a kai, da kuma abin da ya shafi idanu da sauran maganganu nashi, duka wannan suna da, amma jiki dai ya sha ciwon wata da yawa da dama. Allah ya ce ya maida masa komi nashi da ninkin haka sakamakon haƙuri da koma ma Allah. Haƙuri da koma ma Allah wanda yake bai nuna gazawa ba da raki. Kun san galibi matsalar mu game da ciwo raki, ka dinga hayaniya kana tsuwa kamar kai kadai aka saukan mawa. Gara ma mutane da kansu su ce maka baka da raki. ‘Yan uwana, raki na da matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko, Allah baya son raki. Matsala ta biyu, duk makiyinka zai ta dariya. Fara tun daga kan shaitan har zuwa shaitanun mutane, duk wanda bai son ka ji kana raki zai ci ba kaɗan ma ka gani sai ka ci ubanka. Raki kenan. Sannan masoyinka zai ji ba daɗi, na uku kenan. Sannan raki bai canza ƙaddara. Duk iya rakin ka ba abin da zai canza daga yin Allah. Ku kaddara ɗanka ya faɗi jarabawa, ka cika mutane da hayaniya, sai a koma a ce a sori ya ci jarabawa. Ba zai yi ba. Da haka raki bai canza komai. Kuma mazaje an san su mazaje masu fuskantar barazanar jiya da ta shekaran jiya da gwagwarmaya. Ka taho kan hanya, polisi ya tare ka da ƙyar kasha, kana zuwa traffic, ka matso wani ya baka haushi, ka je sayayya an ce farashi ya ƙaru, ka diba akawun ya yi ƙasa, uwar gida ta ce babu, yara sun ce kuɗin makaranta, wancan ba lafiya, wancan babu littafi. Duk wannan haurin kai ɗaya. Kuma wannan bai zama komai ba, bai hana ka dawo gida a baka haushi, bai hana ka hito a gaya ma magana. Duk wannan over stress ɗin da zaka kwantar ba, Allah ya ce in kana neman hutu ka bari ka shiga aljanna. Inna laqad khalaqnal insana fi kabad.
Mun halicci mutum cikin gwagwarmaya, a haka ya tashi a gwagwarmaya, a haka zai rayu a gwagwarmaya. In kana so ka ce ba ina so ne in rayu ba wanda zai harare ni, ba wanda zai zage ni, ba wanda zai gaya min magana, ba wanda zai bani haushi, ba wanda kuma ba zan ji jikina na ɗan wani raɗaɗi ba, kuma kullum aljihuna cike da naira, kuma ko ina na je a girmama ni. Wannan neme-nemen da kake ka bari sai ka je aljanna, ba dai a duniya ba. Domin Allah ya halitta duniya ala kadarin, yadda wani mai hikima ya ce tubi'at ala kadarin wa anta tuhriduha safwan min al-akdari wal aqdari. Ita an gina duniya ne a yanayin gurbata, a yanayin ka saita saiti, sai kana ganin gab ka ci nasara sai saiti ya goce. A yanayin ka ba da haushi a baka, a yanayin ka samu ya kuci, a yanayin ka gani ka rasa. Haka duniyar take. Akwai yusurun, akwai usurun, akwai sukumun, akwai afiya, akwai ijtima'in, akwai furqa. Duk wata inuwa da kuka gani a duniya ko, to wallahi tana da rana, amma a lahira inuwa inuwa ce. Ka kura ma inuwar duniya ido ka gani. Me nake nufi da inuwar duniya na da rana? Yanzu wanda ya sai mota kana shi kam ya huta, amma sai ku je wani guri sai ya sauke kaya yana neman inda ma zai fakin tashin hankali. Kai tuni ka isa inda ake nema, shi ko yana nan zagaye-zagaye, sai sannan ne zai ji ina ma da ba da mota ya zo ba, saboda rashin wurin fakin. Ko ba abin ya barta ba inda za a ce ya fito ya ɗauke, ba abin ya wurgar da ita ba inda ya ga dama, sai ta zame mashi wata ƙarfin kafa ya rasa ya zai. Haka nan za ka ga lokacin da wani ya gita da mashin kana kai kaga shi ya huta, shi ko shi kaɗai ya san iskar da yake shaƙa a wannan kan mashin ɗin, kai kana ganin hutu ya samu. Saurayin da ba mata, wa in Allah ya ban mata ai na shiga aljanna. Sai ka zo ka iske mata na mai mata na sambatu, ta ɗora shi a wani network, yana shi mai ma ya kai shi aure, banda bala'i. Mata baki ɗayansu su ne hawan jini a duniya. Haka za ka je yana faɗa. Sai ka ga wanda babu wai, wanda kuma ke da shi shi ma wai, kowa haka ne. Shi yasa nan Allah ta'ala ya bayyana a gurin Annabi Ayyuba ya ba shi cancanta ya samu sakamakon da Allah ya ba shi, ba a gurin kawai ba, ko ba ma Allah, da kuma rashin raki, rashin daga murya ka kai ƙara Allah wajen mutane, wanda yau muka waye gari matsalar ka Allah ya san da ita, amma ba za ka iya roƙon shi mafita ba, sai ka tafi ga mutanen da ba su san da ita ba, ka tona ma kanka asiri gaban su, kuma ka gama duka su ce shi kenan, to mu in muka gama mata mu ba za ka iya tashi nan ba. Shi kenan sai ka ji abin da ma ka faɗa kai haushi ma ka ba kanka, bai ma ya sa ka zo kuka, ka kawo kuka gidan mutuwa. Don haka an fi so rakin kai ta ga Allah. Duk matsalar ka ka gaya ma Allah, ka zan ɗan lelan Allah, ka iya ma Allah shagwaba, ka iya ma Allah bambadanci, ka iya ma Allah kirari, ka iya ma Allah naci, duka ka cancanta a nan. Wa rahmatan min indina, kuma Allah ya ce mun sanya mashi wannan a matsayin tausaya masa da muka yi, tausayi na musamman daga gare mu. Wa zikira lil abidi, da kuma cikin wannan akwai wa'azi ga sauran bayan Allah masu bauta Allah. Duk wanda ya tsaya ma Allah to ya ɗau wannan wa'azi ne Allah ke gaya masa. Wai ma me yasa aka ba mu kissa Annabi Ayyuba a matsayin kissa ta shida a suratul Anbiya? Mu koyi haƙuri irin nashi, mu koyi koma ma Allah irin nashi, mu koyi tawakkali irin nashi, mu koyi dauriya irin tashi. Amma tsuwa raki yayi kamar kai kadai. Amma wani zaka ji yana cewa wai mu Allah ba mu san ma me muka yi mashi, duk kasan nan ba wanda ya fi ne yawan sallah, amma ka gani nan ko abin karya sai dai ɗan koko ka sha ƙarfe 9 kai fitsari ya watsi. Amma ga 'yan iska nan su kwana karta, su kwana da mata, amma su tashi su karya da kaji da kwai. Mu kuwa ga mu nan sai farau farau. Kuma ne muka yi ma Allah, mu dai Allah ya manta da mu, ko mun biyo wasu duniya, mun rako wasu duniya, wanda duk kalami ne na shirme. Inda Allah ya manta da kai kayi numfashi, da Allah ya manta da kai kayi motsi.
Jini ya gudana a jikinka, ka san iya ayyukan da ake maka. Na haka Allah ya ce wa zikira lil abidin, cikin wannan akwai tunasarwa ga bayi masu ibada. Ma'ana cikin sirori da kissoshi da wa'azo da abin da ake bamu na tarihin magabata, ana so ne mu ɗau darussa mai aiki da abin da muka gano. Ba wai kawai an ba mu labari ba, ai shi kan Ayyuba, ai annabin Allah ne da ya rashin lafiya, labari dogo yo kai cin shi kenan, magana ta wuce da wannan. A'a, wani darussa ka samu ne ka karu da shi? To sai kissa ta nawa? Ta bakwai ko? Wanda aka jarraba da rasa dukiya ko rasa iyali ko rasa 'ya'ya, yayi haƙuri, Allah ya masa alƙawarin sakamako. Musamman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wannan addu'a magabata sun nanata ta, take nan Allah ya ba su sakamakon abin da suka roƙe shi. Su wannan yana daga abin da ya kamata mu samu. Sannan idan haƙuri ya kai haƙuri, haka godiya ga Allah ta kai godiya ga Allah, to za ka waye gari tsanani ya zamanto maka kamar ni'ima. Za a saukan maka da abu kaza na ibtila'i, sai ka yi haƙuri, sai ya waye gari har ma ya fi a saukan maka da ni'ima kai girman kai. Ban sani ba ko kun gane magana ta. A saukan ma da bala'i kai haƙuri da dauriya ka koma ma Allah, ya fi a baka kuɗi kai girman kai. Ko ba ka juya shi ta ɓangaren ibada, ka yi sallah ta dare ka kwana ka tashi ka nema Allah fankama da alfahari aljanna ko a jijiki misali. To wannan matsalar da za ka shiga, gara wanda ya sako ya kwana yana nadama da kuka da dana sani da kaico da tuba zuwa ga Allah, ya fi kai da ka kwana ibada ka tashi kana ma Allah proud. Ya nuna alaika an aslamu, suna ma gori wai su sun yi musulunci. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman. Ba ku za ku ma Allah gori ba, Allah ya kamata ya muku gori dan ya shirye da ku. Nawa ne ya fatas, me suka mashi? To kisan mutan bakwai, Isma'ila, Idris, Zulkifl.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Na'am.
كل من الصابرين.
Idasa.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wannan ita ce kissa ta bakwai a cikin 10. Allah ya kira Annabi Ismail, ɗan Annabi Ishaq, ɗan Annabi Ibrahim, ilman da cewa Annabi Ismaila daga tsatson shi ne Larabawan Makka Ƙuraishawa suka fita har ya zuwa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Annabi Rahma jikan Annabi Ibrahim ne ta ɓangaren ɗansa Ismail, kuma Ismaila shine ɗan ɗaga sayyidin Anana Hajara, wanda Annabi Ismaila shine dalilin rijiyar Zamzam. Sannan har yanzu a jikin Ka'aba akwai Hijir Ismail, shine wannan semicircle da aka sanya wanda nan ne aka siffanta mahutarsa. Sannan Annabi Ismaila yana ɗan shekara 18 suka gina Ka'aba tare da Annabi Ibrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'ilu, su suka yi wannan babban aiki. Ka'aba wannan da muke gani ginin su ne. Sannan mu kiyaye cewa Annabi Isma'ila har yanzu shine kamar yadda ake ce ma tushen Larabawa, Larabawa al'arabul ba'ida ko musta'riba. Wannan in ka koma za ka iya fahimtar shi a adabin Larabci. To shine Allah ya ce wa Isma'il, ka ambata Annabi Isma'ila shi ma da matsayi nasa. Wa Idrisa, sai Annabi Idris, wanda Annabi Idris ana bayyana cewa shi ne farkon annabawa da suke a matsayin suka san rubutu da karantawa tun gabanin ba su annabta yadda ake danganta ta haka. Allah ya bayyana a surat Maryam cewa wa rafa'nahu makanan Mun ɗaukaka Annabi Idris wani martaba mai nisa mai tsawo, yana sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku. To Annabi Idris shi ma yana cikin layi. Wa Zalkifl, da Annabi Zalkifl wanda muka ji a baya cewa ɗa ne ga Annabi Ayyub. Kullum min as-sabirina, duk wannan suna cikin masu haƙuri. Kaga wanda aka ce ma wane ya haƙuri, ya ce ina ba dai su ba, haƙuri sai ba aiki, ko ba ko kan ce ba na kai baka da shi. To kaji Allah ya lissafa na kirki, ya ce kullum min as-sabirin, wannan duk cikin masu haƙuri suke. Dan haka kai ma roki Allah ka shiga layi, domin layi ne mai kyau. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ranar kiyama wajen biyan lada, to mai haƙuri shi bai ma san iya abin da Allah zai ba shi ba. Allah ya samu masu haƙuri. Haƙuri akan da'a, haƙuri akan saba ma Allah daga barin shi, haƙuri akan kaddarori da kuma hani. In Allah ya ce bakka za, sai mai haƙuri zai daure. Kaga ga haramun tana ma barazana, tana ma yanga, tana ma wandaka, ba kowa kusa, amma sai ka yi haƙuri da abin da Allah ya tanada. Allah ya ce kullum minas sabiri, da duk wannan suna cikin masu haƙuri, suna haƙuri akan yi ma Allah da'a, suna haƙuri da ƙin saba ma Allah, suna haƙuri akan kaddara Allah. Amma Annabi Isma'ila sananne ne, shine ɗan ɗan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, kuma shine baban Larabawa. Ya yi haƙuri irin na biyayya. Ka san lokacin da Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Shine Annabi Isma'il wanda babansa Ibrahim ya ce ɗana zo ka ji, na gani a mafarki Allah ya sa ni ina yanka, kuma mafarkin annabawa ba ja da baya, no reverse, no retreat, no going back, aiwatarwa ake, babu ƙarya a cikinsa. Amma ɗana ina neman shawarar ka, me abin yi? Annabi Isma'ila kenan. Nan take bai yi irin gayu na yau ba, a ce baba kafa ka kawo yawa, al'amarin ba zai yiwu ba, ka canza shawara. Sai bai ce haka ba, ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, baba aikata duk abin da Allah ya gaya ma, in dai da ni ne, satajiduni insha Allah min as-sabirin, za ka same ni mai haƙuri. Ya yadda aka kwantar, aka ɗora wuƙa, aka dirza, bai ce wash ko wai ko dan Allah a bari ba. Wani yaro ne zai ma baban shi wannan biyayya? Shi sa Allah ya ce mashi kullum min as-sabirin, shi ma yana cikin masu haƙuri. Shi ne mafi girma daga cikin ɗiyan Annabi Ishaqa, domin ya girma annabi ai ɗiyan Yaqub, ɗiyan Ishaqa, ɗiyan Annabi Ibrahim, ya girmi Ishaqa da shekara 10, kuma ana ce ya rayu shekara 130 a duniya, shi Annabi Ismail. Ainihin lokacin da ya je filin Makka yana jinjiri, Allah ya je, Annabi Ibrahim ya je ya aje shi, ya aje Hajara, ya tafi ya basu. Dan ruwan da ya kawo masu ya ƙare, ta tafi neman ruwa, shine Safa da Marwa, inda yake tutura kafa a wurin. Sanda ta dawo ta ga ruwa na buga, ta ɗan zazzagaya ƙasa ta tattare shi. Wannan ruwan har ya zuwa yau yana nan, shine rijiyar Zamzam. Baya kafewa, baya canzawa, baya buƙatar yasa, ba ba ba, har ƙasashe ake shayarwa da shi, rijiyar Zamzam. Saboda haka Allah ya ce kullum minas sabirin, dukkan su suna masu haƙuri. Daga nan sai ce wa kana ya'muru, oke, waccan aya ce cikin suratul Maryam, wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakka wa kana 'inda rabbih mardiya. Shi Annabi Isma'il shine wanda ya kasance yana umurta iyalinsa da kiyaye sallah da ba da zakka, kuma yardajje ne a wurin Allah. Wannan Annabi Isma'il shi ke da wannan. Amma Annabi Idris to shine kakan Annabi Nuhu kamar yadda ake ambatawa. Shi ma Allah ya kira shi siddiqan nabiyya, kuma rafa'nahu makanan aliyya a suratu Maryam. Ba a san ina ne Annabi Idris yake ba yanzu. Allah ne ya ce mun kai shi wani wuri mai martaba na nesa, sai ya rufe ƙofa.
Wani zai ce wai shi to Annabi Idris bayan haka sai ya Allah da ya so sai ya da ya gaya ma sai ya, amma tun da bai buƙaci ka san sai ya ba, sai ya bar shi a haka. Wa rafa'nahu makanan aliyya, full stop, ba ƙarin wani bayani, iyakan nan. Amma Zulkifl shine ɗan ɗan Annabi Ayyubu, kamar yadda muka bayyana a baya. Ana ce sunan shi Bish, an masa laƙafi Zulkifl domin ya ɗauki nauyin azumi a rayuwarsa a yini gaba ɗaya, da kuma tsayuwar dare a duk ruwa, kuma yana yin alƙalanci tsakanin mutane, kuma ba a san shi ba ya taɓa fushi a yadda malaman tafsiri suka ce har yawan duniya. Duka wannan Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, mun shigar da su cikin rahmanmu, innahum min salihin, lallai dai kam waɗannan suna cikin salihai. Kaga ba su kadai ba, salihai na da yawa, amma dai waɗannan Allah ya sanya su a ciki, ya kuma musu tambari, an yi stamping, an tabbatar cewa su kam suna cikin salihai. Wannan kisa ita ma ta ƙare. Falalan da za mu iya samu a cikinta shine abinda muka ji, haƙuri, kullum mina sabiri. Sannan mun ji salaha, nagarta, wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min salihin. Wannan duka zai ba mu cewa wannan siffofi da Allah ya musu kirari da su siffofi ne masu mahimmanci kuma da wa'azi akan mu ma mu zama salihai, dan Allah ta'ala ya sada mu da alkhairinsa. Sai mu ce kisa ta nawa? Ƙwace mun ta takwas. Wa zannuni.
وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wa zannuni, lafazin nun an ce asalin suna ne na ƙaton kifi, nun. Shi yasa a wata sura Allah ya ce wala takun ka sahibul huti. Hut shi ma sunan ƙatoton kifi ne wanda zai iya haɗiye mutum har ma mutumin bai karairaya ba a cikin cikinsa. Ban sani ba, za a iya yiwa a ce to an taba jin Qur'ani ya bayyana katon kifi, kifin da ya haɗe Annabi Yunus lallai ya isa ya zama babban kifi. Shi yasa aka kira shi Zannun, kuma aka kira shi sahibul hut. Ko ka ce Zannun ko ka ce sahibul hut, duk kana nufin Annabi Yunus alaihi salam, wanda ake ce mai Yunus dan Matta, wanda ya kasance asali Allah ya aike shi ne zuwa ga jama'arsa na farko. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Sannan Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban. Nan kenan ku tuna da zannuni shine ma'abocin kifi. Me ya faru da shi? Idh dhahaba mughadiban, yayin da ya tafi yana mai fushi. Me dalilin fushin? Yayi da'awa, yayi da'awa, yayi da'awa, mutanensa sun ƙi karɓar kira, sun ƙi bin haske. Sai ya ga wannan mutanen in ya ci gaba da zama tare da su ma shi ma zai iya halaka. Amma aka ce bai zamna ba ya jira wahayi Allah ya ce masa tafi ƙyale su. Kawai sai ya yi fushi ya ƙyale su ya gaba. Kuma bayan ya tafi sai suka taru kuma suka nuna nadamansu, suna fatan ina za su gan shi su yi imani. Shi yasa aka ce illa qauma Yunus lamma amanu, sai dai mutanen Annabi Yunus su kam sun yi imani daga baya bayan ba annabi. Allah ya ce kashafna anhum dhurra wa mata'nahum ila hin, mun yaye masu damuwa kuma mun jiyar da su zuwa daɗi zuwa wani lokaci. Shi ma Annabi Yunus Ya tafi a wannan yanayi mughadiban, cikin yanayin hushi, liqaumihi, ga jama'arsa, ghadiban alaihim, yayi hushi da su, mimma qasa minhum, dan ya sha fama, walam yu'zan lahu, ba a bashi izini ba. Dalilin ƙaurace masu da yayi dan ba su yi imani ba. Kuma ya halatta idan ka ga mutane su ba ma su shirye ba, so suke kai mata ka shirye su halakar da kai, kai nesa da su. Dan haka Allah ya ce fa zanna allan na qadira alai, sai ya ɗauka mai laifi ba, ba abin da zai faru. Ai na qadiya alaihi bima qadaina min habasihi fi batnil hut, bai sa a ran shi ba abin da zai faru da shi zai faru, ta yadda Allah ya masa kurkuku amma a cikin cikin kifi. Kurkuku a ina? A cikin cikin kifi. In Allah ya so ta dabaibaye ka ɗaure ka sai kai mamaki, duk inda ya ga dama kurkuku ne. Wani ma za a iya dabaibaye shi cikin halitta, ya hau wuta ta ɗauki, sai mintuntunan ko awoyin ko kwanukan da Allah ya so sannan za a buɗo shi, ya gama ihun shi ba ma wanda ya san da shi. Haka dai Allah yake yi ma mutane in ya so, dan Allah mai iko ne bisa komi. Dan haka aka yi masa kurkuku a cikin cikin kifi. Fanada fi zulumati, sai ya roƙi Allah a cikin wannan dufai guda uku, yayi kira, yayi addu'a. Ya suka zama duhu uku? An ce da daddare ne, ku ce mun duhu ɗaya. An ce cikin cikin kifi ne, ku ce mun duhu biyu, kuma a ruwa kifin yake, duhu nawa? Shi yasa aka kira shi zulma. Cikin wannan dufai ya kwalla ma Allah kira. Ka kaddara irin mu ne da suka dogara da ai ina da waya zan kira ɗan kwana-kwana, ko zan kira emergency a kawo mun agaji. Ai wannan yanayin ina emergency ba zai samu. Temporary out of service ma za ka ji, babu network. Amma Allah kullum network ɗin zanzan, sai dai in baka ɗaga ba. Fanada fi zulumati, yayi kira a cikin wannan dufai ta yadda ba za ka ɗauka wani zai ji shi ba, amma Allah na jin ka kowane hali ka shiga. Me ya ce? Wannan addu'a na da falala, mu riƙe ta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk sanda kaga wata barazana ta tunkaro ka, yi ka yawaita wannan lafazin: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Insha Allah kafin ai nisa zaka ga mafita. Addu'a Annabi Yunus kenan. Me yasa Annabi Yunus yake faɗin wannan jumla? Saboda ya tafi ya bar jama'arsa a matsayin ya ma Allah laifi ba tare da neman izini ba. Shi yasa duk lokacin da za ka faɗi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ta haɗa da nadama a ranka cewa ni na ja ma kaina, ni na jawo abin da ya faru. Ba ka zargin Allah da ya kaddara maka, kanka kake tuhuma. Hadisi ya zo cewa man da abiha ma da abiha mu'minin illa sujiba la, ba wani mumini da zai wannan addu'a face Allah ya amsa mashi. Shi yasa ƙarshen kissa za ku ji Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'mini, yadda kuka ga muka yi ma Yunus haka muke ma duk wani mumini in ya daga. Amma ku gane a suratul Safat Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Ba dan Annabi Yunus dama can yana da kyakkyawar shaida a fadar Allah ba, minal musabbihin, ya zama mai bambadanci ma Allah, to ba dan wannan ba da ya zamna a cikin kifi har tashin kiyama, da kabari ya samu kenan har abada. Ina ga ku fahimci wannan jumlar ba. Annabi Yunus, kuna ji na? Ba sai ran nan ba da ya je ya lalibi birki ya subale, ba sai ran da ya tuna da Allah ba. Kuga mun galibi in ka ji an ce ma wane yana kiran Allah, to abubuwa su rikice. In komi na tafiya daidai, ba Allah ba shi ba shi ba Allah. Wallahi wani ko sahun gaba ka gan shi, to in ka bibiya wata matsala ce ta taso yake neman Allah ya bashi password, yana riƙa ya fita babu ƙara gare shi. Har umrawa suke tafiya, amma nemo kalimatu sirri suka tafi, me password.
Me za a samu abubuwa su Allah na ba su mafita, ba su ƙara waiwayawa. To Annabi Yunus ba haka yake ba. Akwai wani hadisi da ke cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka san da zaman Allah a sanda kake walwala da jin daɗi da lafiya lafiya lau, to wannan zai sa in ka shiga matsala sai Allah ya waiwaye ka, sai ya san da zaman ka. Shi yasa aka ce ba dan Annabi Yunus sanda yana zaman lafiya dama can mai yawan zikiri ne da tasbihi, da sai ran nan ne ya tuna da Allah kamar yadda muke, to da ba a saurare shi ba. Kenan kuskure ne ka zan kai kulle in ka ji ana cewa Allah Allah to matsala ta taso, amma kana lafiya. Ko wani za ka ji an zamna ana ta ma sauka Qur'ani, amma da ya samu lafiya zo ka saurari Qur'ani, ina I'm busy, yana da schedule very tight, saboda haka bai da lokacin Qur'ani. Amma wai matsala ta taso ya ce ku kawo Qur'ani a zo a yi man sauka. To ina alaƙar Qur'ani lokacin da ana zaune lafiya baka da minti ɗaya da zaka saurari magana Allah, sai yanzu ne da matsala ta taso? Kai ma ba haka ba, da dama wallahi sun ɗau Qur'ani kaɗai littafin a karanta ne a yi addu'a. Simple and short, direct to the point. Abinda suka sani kenan, cewa Allah ya saukar da Qur'ani ne don ya zamanto akwai guideline na rayuwa, ka bi ka yi kaza, kar ka yi kaza, za ka samu matsala. Su ba wannan bane ba, ba ma su da lokacin shi, bare ha a ce su tilawa shi da bakin su, ina, sai dai Fatiha ta sallah, ita ma wani wali ba wai daidai daidai ba, yadda ya sauwaka ne. Dan haka nan Allah ya ce Annabi Yunusa shi mutum ne mai riƙe da Allah a sanda yana zaune lafiya, shi yasa yanzu da ya shiga matsala nan take Allah ya kawo masa agaji. Dan haka Allah ya ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Wannan shine a sakamakon addu'a, wannan shi ake ce ma sha yanzu magani yanzu. Yana cikin cikin kifin nan ba a ce ya kwana ba ko ya yi ne ba ko ya yi wata ba ko ya yi shekara, fasta jabna lahu. Wannan fa'un ana ce mata litta'qib, kamar yana gamawa amsa ta. Yadda muka ji Annabi Ayyuba yana gama fasta jabna lahu ta zo, shi ma Annabi Ayyuba yana gamawa fasta jabna lahu ta zo. Wannan ya nuna mana irin yadda annabawa suke ɗaukar matsalar su su kai ma Allah. Yanayin yadda mu namu matsalolin za ku ga galibi sai mun gama bige-bigen rayuwa, sai mun gama wahalhalu, sai mun gama dabaru, sai a ce kai ya dai iyaye da yanzu sai dai kuma ma Allah. Wai sai yanzu zai tuna ma Allah, ma'ana Allah shine last last abin ga tunanin mutum. Yanzu dai mun yi iya da za mu iya, mun buga, mun je, mun dawo, mun shiga, mun fita, mun yi dubbar dubarar mu ta kare, yanzu sai dai mu koma ma Allah. Wanda kamata ya ce tun farko da Allah ka fara kafin tunanin dabarar ka ko wayanka, ka fara tuna Allah kafin komai. Kowace buƙata ke gabanka, dan Allah ka fara tunanin Allah ne mai biyan buƙatar, ka fara gaya masa. Da za a ce wane yana da matsala a ma'aikata kaza, a cikin ma'aikata akwai masallaci, da ya shiga ma'aikata kafin ya tafi ofishin darakta ana gashi nan ya zo, gashi nan ya zo, sai ya sararrabe alwala ya shige masallaci, ya zuka ya raka'a biyu, ya ɗaga hannu, Allah gani na zo nema, amma wurinka na zo wanda duk ke nan ƙasan ka yake, in ka ce yayi zai yi. Ka gani in ka tashi ka shiga mai zai biyo baya. Akwai wanda yana ma cikin masallacin aka zo aka ce akwai wani nan wanda aka ce yana neman kaza, ga buƙatar ka an samu, ya ce ba sai ka je ofishin oga. Ma'ana Allah ya amsa, ya matso mai yin ya zo ya same shi ya masa. Akwai wanda ya taɓa gaya mu a Lagos, aka ba wani irin abin da kun san shi a NNPC, cewa kai ne ɓangaren marketers, da haka ga wasu gangunan mai, ko ka sai da su ko bakin aikin ka. An san bai da hanyar, bai ma san yadda zai kulla connection ba. Shi kuwa yana tararrubin wannan kila shine ƙarshen damar shi, in bai yi ba a ce dan mugunta ne. Sai alwala ya ce masallaci. Yana a masallacin nan sai ya gamu da wasu bayan Allah, su kuma tuntuni abin da ya zo da su kenan. Suna haɗuwa, kai ne wani? Wallahi tuntuni abin da muke nema, kaji Kaji kaji, sai ya ce man faruwa ta zo daidai da zama abin da ni ma ke raina ke na rasa yadda zan. Wallahi wannan mai man wannan bayani yana nan da rai, kuma ni yake gaya mawa da rage yake hakaito min kisa abin da ya faru. Ya ce don jin daɗin da suka yi ma, bayan sun kara an kwashe man nan, sun gama biya lafiya lau normal, ya yi wani zuwa London, sai suka je suka binciki ina ne ɗakinsa, bai sani ba. Suka samu uwar gidansa ya je masallaci, suka yi masa wata 19 ta arziki, duk cikin wannan wai jin daɗin abin da ya masu. Shi kuma yana ga sun cece shi daga ya rasa aikinsa. Ƙarshe na gan shi da wata mota C class a lokacin, Mercedes. Ina bashi, ina ce ina ya labari, yake ce min kaji kaji, su suka turo min wannan mota. Zai yi wata walima, sai ya ce mai in tara malamai. Malaman nan da suka zo sai suna wa'azin zakka. Na ce yalla bai, da kai fa suke? Ya ce Allah sarki, ba su san me bayanin ba. Kowa hau bari sai ya riƙa bawai lilladina la yutuna zakka da ɗebo ayoyin zakka, suna ga ai tun da suke so fa Alhaji bai taɓa ji ko wani abu ba, ya ce gashi. Alhali irin wannan ya ce ba su fahimci yaya abubuwan suke ba, ai kaji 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 kaji. Don haka yan uwa, ya kamata bawa kullum ya zamanto a fada Allah sananne. Annabi Yunus sananne ne a fada Allah, kuma ka san da Allah, ka je ka gaya ma Allah matsalar ka, ba sai komi ya kare ba wai sannan ka tuna Allah fana nan standby, baka dan raba ka gaya masa ba. Annabi rahama, sahabbai cewa suka yi komi muka tasa, annabi ya ce mu fara neman zaɓin Allah kafin shiga abu, ko aure ne. Kada sai bala'i yayi bala'i, ka je ka auro musiba, ka kawo gida ta ci na kama, ta ɗora ka akan tukunya, ta hasa wuta, sannan ka riƙa ya Allah, ya Allah, wannan musiba, wannan fitina, Allah Allah. Sai a ce ina istikhara kafin aurenta? Ha ya Allah, wallahi na ganta ne da katon goshi, na gaba abin yi, sai dai kawai in tura manya. Wannan shi ya ɗauke ni. Alhali ba wannan ba ne. Kamata yi ka yi istikhara kuma ka yi istishara, ka nemi shawarar wanda suke da experience, sannan a nemi zaɓin Allah. Wannan ba a taɓewa, ba a nadama a cikin tasa haka. Dan haka dai annabi Yunusa, Allah ya ce fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi, mun amsa mashi addu'arsa, muka yaye masa wannan damuwa da ya fada a cikin sa. Ba shi kadai ba, wa kadhalika, kamar yadda muka tseratar da annabi Yunusa, nunjil mu'minina, haka muke tseratar da dukkan mu'minai. Kaga wannan albishir ne kai da ni cewa ba annabi Yunusa ba, Allah ya ce har kai ma lakanin naka ne. Kenan wannan ya kamata mu rinka riƙe addu'a annabi Yusufa a Yunus, dan Allah ya ce haka yake ma mu'minai. Ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Shi yasa aka ce ma da abu biha mu'minun illa stujiba lahu. Ba wani mu'mini da zai wannan addu'a face Allah ya amsa masa, musamman a sanda ya tinkari wata barazana makamanciyar wanda muka ji annabi Yunusa ya shiga cikinta. Na'am.
Zannuni da Yunusa ɗaya ne?
Zannuni da sahibul hut da Yunus duk abu ɗaya ne.
Ko suna Yunusa ne ba ta ana mishi?
Eh, shi ya sanya ai kalmar nun din dan ya shiga cikin cikin kifi, kamar a ce ne ma'abucin kifi. Duk a annabawa babu wanda ake ce ma haka sai shi, kuma kowa ya san wanda hakan ta faru da shi a tarihin kissa shine wa? Annabi Yunusa. Shi yasa nan koda ba a ce ma Yunusa ba, ka san da shi ake.
To alhamdulillah. Kuma su ba da
Amin, kamar dai ce to alhamdulillah. Ma'ana muminan da suka shiga cikin damuwa suka kira mu, to mu ba za mu amsa musu. Ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lam yada bi hadha ad-du'a rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istujiba lahu. Rawahu al-hakim bi isnadin sahih. Ma'ana babu wani wanda zai kira Allah da irin wannan addu'a matuƙar musulmi ne face Allah ya amsa masa. Imam Hakim ya rawaito shi da isnadi mai kyau.
Saboda haka wannan yake karantar da mu cewa wannan addu'a farkonta akwai hailala, la ilaha illa anta. Sannan har yanzu ba farkonta kadai ba, tsakiyarta akwai tasbihi, a ƙarshenta akwai ikirari da zunubi. Me ikirari da zunubi? Ka ce Allah, na yi laifi, na amsa laifi na, ni ne mai laifi, babu mai laifi sai ni, ya Allah ka yaye man laifi, ka yaye man damuwata. Mun gane wannan? Saboda haka wannan shine ikirari da zunubi. Kun ga addu'a ɗaya ta haɗo abu uku: hailala, tasbihi, ikirari. In kai ma Allah wannan abubuwan, tabbas kana da damar buƙatar da ka faɗa Allah ya amsa maka. To me manufar wannan kissa da muka saurara? Farko, ta nuna mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana amsa addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, kamar yadda ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Haka nan gurin malam yake cewa da wannan kissa, wallahu a'lam, akwai kashedi ga mai da'awa ya ɗau hushi, ya ɗau wuta, ya ɗau zafi, har ya ɗauka ba wanda zai shiryu ba tare da tsayawa ya san menene Allah zai yi ba game da bayi. Ka yi haƙuri, duk dauriyarka Allah shine mai shiryawa, iyakarka faɗa. Kuma aiki da zato yana daga cikin abin da ke jawo ka yanke hukunci ba tare da tsaya ma mai Allah ya ambata ba. Saboda haka yana da kyau in baka da yaƙini kar kai aiki da zato. Allah ya ce ma annabi kada ka yi aiki da zato, ya ce wala takun ka sahibul huti, kakka zama kamar ma'abocin kifi, shine annabi Yunusa. Idh nada wa huwa makzum, yayin da ya daga hannu yana roƙon Allah alhali yana cikin yanayi na damuwa. To Allah sai yake ce ma annabi rahma, to kai ka zamanto ka ɗauki darasi a nan. To ban sani ba, lokaci ya yi, kissa ta gaba za ta iya ɗaukar mu mintuna fiye da waɗanda suka rage mana. Ita ce kissa ta nawa? Ta tara. Sai mu bata zuwa ga zama na ban sani ba, da Allah bayan gobe. Wani zai ce ya aka yi haka kuma? Ina da defense gobe na wani project da na gabata a nan abin ga State University na Nasarawa. Aka ce gobe aka yi fixing mana. To ban sani ba ko ya iya ɗaukar maraice. In Allah ya sa na dawo kafin nan, a zo da shi karatu. Mun gane? Kuma an ji tsit, to a yi tsit. Allah ya samu dace. Akwai tambaya?
Ya za a yi magana kaza?
Ku zo na.
Ba hukuncin daga hannu wajen yin addu'a bayan sallar farilla?
Sunna ne daga hannu wajen yin addu'a. Shafawa ce aka ce bata zo da tabbataccen ruwaya, amma ma'aiki ya daga hannu har bargon shi ya faɗi, ya daga hannu har farin hamatarsa ya bayyana a addu'o'i daban-daban. Da haka yana daga ladubban addu'a daga na.
Kan sallah ya ce wurin sallar farilla, ko ba aka ce mai tambaya?
Kamar ya?
Kamar sallar farilla, in yi azahar ko la'asar, sai in ɗaga hannu ina Allah kaza kaza kaza.
Shi ma abin da aka ce ya zamanto kamar ka ɗauke shi a matsayin cewar wannan wani ɓangare ne na ita sallar, shi ne babu shi, domin da annabi ya yi da an gani. Yana yin addu'o'in da ake ce ma ibada, ba addu'o'in buƙata. Galibi addu'o'in ibada ba sa buƙatar daga hannu. Misali, la astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kaga wannan addu'a ce ta ibada. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Da faɗin Falaki da Nasi da qul huwallahu da kuma ayatul kursiyu, duka wannan da kake yi bayan sallar da sallar farilla alama ce da ke nuna maka addu'a kake, amma ba ta buƙata ba. Don haka ba a daga hannu a nan. Amma ba laifi ba ne don wata rana buƙata ta jawo ka daga hannu ka roƙi Allah, ba ka mai da shi a kullum ba, to babu laifi.
Kan babu ibada.
Eh.
Wasu malaman suna ganin kamar ne Babu matsala da za ku ba da wanda suke ganin cikin sallolin farilla ba za a yi.
Shine zaka ga a waɗanda suka shahara da yin haka ana ganin 'yan gargajiya ne, ma'ana wanda ba ruwansu da sai ya tabbata a hadisi annabi ya yi. Annabi ya yi salloli biyar gaban sahabbai, kuma kusan kullum kowane sahabi ya gani. Me yasa ba a ruwaito yana daga hannu ko ya ce falaki da nasi walidan walidan, ko kul huwallahu kafa 11, ko salatin annabi kafa 11? Baya wannan. Amma duk inda ka samu masallatan 'yan gargajiya, 'yan mungada, za ka ga suna yi. An san ba laifi yau ko jiya ko shekaran jiya wata matsala ta taso, liman ya juyo ya ce to saboda halin da muka samu kanmu a ƙasar nan mu ɗaga hannu mu yi addu'a, ko da bayan sallar farilla ne, amma ba dindindin kullum ba, dan in wannan ne sai ka kawo dalilin da yasa ya zama kullum. An gane wannan? Saboda haka cewa kullum a yi, kowace sallah a yi, shi ke buƙatar madogara. Amma in dan wani lokaci abu ya taso, lallai ma'aiki dukkan sadda wani abu ya taso a kowane lokuta nashi yakan sa sahabbai su yi addu'a tare da shi akan wannan matsala da ta faru, har ya haɗa da kunut wani lokaci, ya faɗe shi wani lokaci a huɗubar shi ta juma'a. Duk wannan yana faruwa. Wata rana yana huɗubar juma'a kawai wani balarabin ƙauye ya keto cikin masallaci ya ce, ya Rasulallah, halakatul amwal, halakatul mawashi, ya manzan Allah, ga fa dabbobi na mutuwa, bari muke fama da shi, ba ruwa, roƙi Allah ya sauka mana da ruwa. Aka ce annabi ya daga hannu har farin hamatar shi ya bayyana, yana Allah a sauka mana da ruwa. Tun daga juma'an nan aka tsinke da ruwa har sati guda ba a ɗauke ba. Sai da satin ya zagayo, balarabin kawai ya zo ya ce, to Rasulallah, yanzu fa kuma abu ya fara zama abin da ana rusau, roƙi Allah ya sauƙi. Sannan annabi ya ƙara ɗaga hannu, duk dan a nuna idan buƙata ta taso to ko ana huɗu ba ne ana yin addu'a. Allahu a'lam. Shikenan. To alhamdulillah, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.